Shine kwaikwayo. Duk lokacin da aka ce ga wani babba an faɗe shi, an ba da labarinsa, an ba da tarihinsa, to abin da ake so shine ka yi ƙoƙari ka kwaikwaita aikinsa. An fahimta ko? Ba wai kawai ka ji ka gyaɗa kai shi kenan kuma a same ka a yadda aka same ka jiya ba. So ake kome i canja maka tsari. An fahimta ko? Da kai kana kan wato kana ƙasa, sai ka zama baka labarin shi fa sama yi, kai ma ka yi ƙoƙarin yunƙuri ka tashi saman nan. Ba wai kai ƙoƙarin kawai kullum ka zauna shikenan ai mu mabiya ne ba tare da wani aiki ba, ba zai yiwu ba jama'a. Na tabbatar da Shehu Ibrahim da zai dawo yanzu da ransa ya samu al'ummarsa a yadda suke, wallahi sai ya gyara saitin yadda ake zama, sai ya gyara saiti, sai ya angiza mutane gaba. Domin Shehu Ibrahim a wancan lokacin, ya jama'a fa kan manta fa shekara 1975 ya rasu, yau shekara wajen 47 kenan fa da rasuwarsa. Amma fa a wancan lokacin a duba irin abubuwan da ya dinga yi na wato tamaddun, wato hadara, aka zo aka dinga fito da harkoki na wato al'amura, a gyara su, a fito a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a gyara al'amura. Amma yau gashi sai dai kullum da awar. Yaushe Shehu Ibrahim zai zo ya ga irin yadda muke sakaci da al'amuranmu, ba ma lura da harkar ɗariƙa yadda ya kamata, ba ma lura da al'amuran da suke gabanmu, kawai mun sa duniyar mu a gaba shi kenan, kuma ya tafi ya mu haka. Jama'a, wallahi akwai gyara sosai tare da mu, tun daga sama har ƙasa akwai gyara. Ba mu da kishi a junanmu jama'a. Ba irin yadda Shehu Ibrahim ya zo ya ta faɗar uhuwa uhuwa, ai ƙoƙari a haɗa kai duk yadda za a yi wane da wane a haɗu, a haɗa al'amura yadda ya kamata, a fito da abubuwa na sana'a, a fito da abubuwa na samun ci gaba. Amma duk kawai kowa ya zama daga shi in ba shi ba sai kansa sai yayansa. Yaushe al'amura za su tabbatu yadda ya kamata jama'a? Duk abin da ka ɗauko in ka auna shi sai gan shi ya lalace. Ban ma'ana lokacin da Shehu yana nan ko kuma lokacin da shehun nan suna nan ya fi tsayuwa, yanzu ba sa nan ya lalace. To jama'a, ya zami kenan nan gaba mu auna tafiyar tamu da yara masu tasowa daidai komai na muke yin baya. Ya kamata jama'a mu farka. Wannan gingiɗin da muke da tafiya ta hawainiya a gyara. Shehu a duba fa ɗan ɗariƙa ne, mahaifinsa ɗan ɗariƙa ne, kuma duk inda ya fita yana da awon nan ɗariƙas, amma sai da al'amuransa suka kai ya je har Saudiya ya zama shine mai ba da shawara akan kafa Rabi'atul Alamin Islami. Wannan Rabi'a ta Saudiya ya zama shine mataimakin Rabi'atul Alamin Islami. To mu me muke yi jama'a? A hakan suna wannan yanayin nasu suna tare da shi a haka, kuma ya tambaye shawara, ya ba su shawara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ya ishe mu da duk tarihin da muka duba nasa, za mu ga duk ƙasar da ya je, za mu ga saboda uluwi nasa da manyan ake al'amura, a gyara kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma mu kullum sai dai mu ji tarihinsa, amma me yasa wannan tarihin nasa ba zai dinga tasiri a cikin al'amuran mu ba? Yanzu misali mu kalli a wato in ka kalli harka ta ci gaba, yanzu da wani bako zai shigo garinmu yau, ana ji ko ya kunna rediyo, ɗauke ma duk rediyon da ake yi na kuɗi, ya ɗauko rediyo Kano kaɗai ya kunna ta tun daga safa zuwa dare, to zai yi tunanin izala ta mamaye Kano gaba ɗayanta. Wai banda su rediyon, gidajen rediyo na kuɗi wannan ba ma a maganar su, dama ba ka da wani katabas a cikinsa. In ka ga wani malami ɗan ɗariƙa, to fa kuɗi ya je ai ne masa aka yi alfarmawa ne malam zo, sai malami ya to yana rawar kafa zai je jawabi a gidan rediyo. Yayin da su ba haka ba ne ba. Yanzu bari mu karanta muku wani abu jama'a. Mu kalli gidan rediyo na Express, an gane ko? Wannan gidan rediyon da jama'a da yawa suna cewa gidan rediyo, ni da kunne na shiga na yi program a gidan rediyon, an ce mun ai mai faɗa yana gaya mun ai wannan gidan rediyon gidan rediyon sufaye ne. Amma yau ya muke jinsa? Kana gama jin rai dangin goro zaka ji wani katon ba wahabi yana magana, ba za ka ji ya taɓa Shehu Ibrahim da komai ba da mummunan magana ba. In ka ji ya yi magana sai ka ji ya ce wani ne ya ce, Ibn Baz ne ya ce, Ibn Usaimin ne ya ce, Ibn Abdulwahab ne ya ce, Ibn Shehul Islam ne ya ce. Kai ka ɗauka Shehu Ibrahim ba shi ba ne ba. To mu duk me muke yi? Sai a zo a yi taro a ce an haɗa mutane wajen miliyan 3, miliyan 4. Wannan taro na miliyan 3, miliyan 4 dan me?
Ba za a ce kowa ya bada naira 10 10 ba, kada kowa ya ƙetare naira 10. Idan an tara naira 10 10 nan, irga naira 10 sau miliyan 3, nawa za ta bayar? To yanzu wannan kuɗin da za mu tara a wannan lokacin bai ishe mu mu gina asibitoci ba, bai ishe mu mu gina masallatai ba, makarantu ba, bai ishe mu mu gina wani abu da zai dinga kawo kuɗi ba kafin wata shekara sake irin wannan aikin. Amma jama'a, mu kalli wani abu. Gidan rediyo guda ɗaya muka, gidan talabijin ɗaya aka taɓa gwadawa namu na sufaye da sunan Faiba. Yau yana ina? Amma yayin da ka je su wayancan mutane a yanzu suna da gidan rediyo ya kai guda 20. Wallahi suna da gidan rediyo a yanzu in ka irga ya kai guda 20. Saboda ka gane, misali in ka ɗauko irin su sunnan nan, sunnan nan fa ta kai wajen guda takwas, banda su Sabana, banda su wane ne, ga ta Inyamurai, ga ta Yaraba, ga su wasu ma.